To fa, labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗumi-ɗumin su a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kan labarin kai tsaye, babu wani kanun labarai ko kuma wani makamantan haka. Sannan kuma ina ba magoya bayan Real Madrid da a ƙara haƙuri, kwanan nan abubuwa sun min yawa, sannan kuma ina kan daidaita kan wasu abubuwa ne, shi yasa labarai da dama masu muhimmanci wanda ya kamata ce na kawo waɗannan labaran, amma kuma babu lokaci sosai, an ƙara haƙuri. Dan wasa Eder Militao, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan, kamar yadda kuke gani ma wannan hoton, dan wasan yana ci gaba da ɗaukar horo yadda ya kamata tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma kwacin na Real Madrid, Alvaro Arbeloa, a gaban manema labarai ya tabbatar da cewa ɗan wasa Eder Militao zai shiga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda za su buga wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Wannan ana gama buga wasan ƙasa da ƙasa kenan. So magana ta gaskiya, nan labari ne mai daɗin ji ƙwarai da gaske ga magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma sai labari akan Alvaro Arbeloa. Wasu daga cikin manyan 'yan wasannin Real Madrid, kama daga irin ɗan wasa Vini Jr, ɗan wasa Valverde, ɗan wasa Tchouameni, ɗan wasa Antonio Rudiger da dai sauransu. Rahoto ya tabbatar da cewa suna matuƙar goyon bayan Alvaro Arbeloa 100%, ma'ana suna goyon bayan ya ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid hatta zuwa season mai zuwa, a ƙara masa kwantiragi kenan ya ci gaba da zama. So magana ta gaskiya, ni ma ina goyon bayan haka 100%. Ina ganin cewar Arbeloa zai kawo gyara sosai, sannan kuma zai kawo ci gaba a Real Madrid. Ko da bai samu damar lashe kofi a wannan season ɗin ba, wanda ba ma fatan hakan, kuma muna sa ran cewa zai lashe kofin, amma idan hakan bai yiwu ba, ina ganin cewar duk da haka ya kamata a ƙara masa kwantiragi. Babban dalili da yasa nake muku magana kan hakan shine, idan har bai lashe kofi ko guda ɗaya ba, magana ta gaskiya, Real Madrid babu ruwanta, za ta iya sallamar shi. So amma idan ya samu goyon baya daga waɗannan 'yan wasannin da kuma magoya baya ma, ina tunanin cewar za a iya ba sa kwantiragi na kashin kansa domin ya ci gaba da zama da kuma jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So magana ta gaskiya, wannan goyon baya da 'yan wasa suka nuna kansa, wannan ma labari ce mai daɗin ji ƙwarai da gaske. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Antonio Rudiger, rahoto ya tabbatar da cewa a halin yanzu sabunta kwantiragin ɗan wasa Rudiger da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya zama abu wanda zai yiwu ƙwarai da gaske, ya zama abu ne wanda zai iya yiwuwa kawai a taƙaice. So magana ta gaskiya, wannan ma labari ne mai daɗin ji ƙwarai da gaske, amma shawara ga Real Madrid, ya kamata ta yi iyayinta wajen ganin ta samu ɗan wasan baya takamamme. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Dan wasa Rudiger, mun san a yanzu form ne ya dawo ma Real Madrid, so dole zai ƙoƙari. Amma dan wasa Rudiger, duk yadda ya kalli ɗan wasa Rudiger, idan ba wai ya murmure yadda ya kamata sannan kuma ƙwallo ta dawo masa ba ne, Rudiger ya ɗan ja baya. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. So kada Real Madrid ta dogara da shi, ya kamata ta cire kuɗi ta je ta nemi ɗan wasan baya mai kyau wanda ko da Rudiger ko kuma babu Rudiger zai iya bata gudumawa. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Sannan kuma idan muka koma kan ɗan wasa Vini Jr, labari mai daɗi shi ma kan ɗan wasa Vini Jr. Shugaban Real Madrid Florentino Perez yana nan yana ci gaba da matsawa wajen ganin cewar ɗan wasa Vini Jr ya sabunta kwantiraginsa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma rahoton da ke fitowa a halin yanzu shine sabunta kwantiragin ɗan wasa Vini Jr ya fi kusa fiye da kowane lokaci, ma'ana ana dab da ɗan wasan zai sabunta kwantiragi, amma kuma daga ƙarshe rahoto tabbatar da cewa kusan komai yana hannun ɗan wasa Vini Jr ne a halin yanzu. So za mu jira mu gani. Magana ta gaskiya, sabunta kwantiragin ɗan wasa Vini Jr babban alkhairi ne ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Sannan kuma idan muka koma kan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda kuke gani waɗannan hotunan ɗaukar horon 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, ma'ana sun dawo ɗaukar horo a yau biyo bayan sun doke Atlantico an ba su hutu. So sun dawo ɗaukar horo a yau, 'yan wasannin da ba su tafi hutun wasan ƙasa da ƙasa ba kenan. So yana da kyau a ci gaba da ɗaukar wannan horon domin zai ƙara ma 'yan wasan ƙwarin gwiwa da kuma abubuwa da dama ma 'yan wasan za su ƙaru da wannan ɗaukar horon. So wannan abu ne mai matuƙar kyau, muna yi wa 'yan wasan fatan alkhairi. Sannan kuma 'yan wasan Real Madrid su ma wanda suka tafi hutun buga wasan ƙasa da ƙasa, su ma muna musu fatan alkhairi, su buga abin da ya dace sannan kuma su dawo cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe, ba zan manta da ɗan wasa Rodrigo ba. Magoya bayan Real Madrid, ya kamata a ci gaba da yi wa ɗan wasa Rodrigo addu'a, sannan kuma a ci gaba da masa fatan alkhairi. Ku dubi gwiwan ɗan wasa Rodrigo. Magana ta gaskiya, ɗan wasan abin tausayi ne, so ya kamata a ci gaba da masa addu'a da kuma fatan alkhairi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin labaran. Labaran da dama ga sunan ta ko'ina. To abubuwa sun yawa ne, kuma ya kamata a ce na kawo labarai a kansu, amma abubuwa sun yawa sosai, an yi haƙuri. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin labarai da suka samu. Allah ya sa mu dace.